Wai shin ka san cewa da jarin 200,000 za ka iya fara samun riban 500,000 a wata idan ka yi niyya? Yawwa, na ce idan ka yi niyya ne saboda niyyanka shi zai sa ka dage, niyyanka shi zai sa ka yi ƙoƙari, niyyanka shi zai sa idan ka ɗan samu issues ma ka ƙara, ka ɗan samu matsala kaɗan ka ƙara yunƙurawa ka ga ka cimma nasaranka. Wannan wani kasuwanci ne guda ɗaya zan gaya mana. Wato 200,000 ya isa ka fara wannan kasuwancin. Amma menene 500,000 duk wata ko sama da haka insha Allahu. Ko da baka fara ba a watan farko, watannin gaba za ka samu wannan nasarar. Amma fa kafin ka fara wannan business ɗin, in dai har kana so ka ci riban da ni nake gaya maka, to fa akwai abubuwan da sai ka kula da su, sai ka koye su, sai ka fahimce su, sai kuma ka ƙware a kansu. Kafin mu ci gaba, zan gabatar muku da mini course ɗina mai suna Content Creation in Hausa, inda na koyar da abubuwa da yawa sama da guda takwas. Na koyar da content creation, na koyar da yadda ake editing video da wayan hannu, na koyar da yadda ake graphic design, na koyar da yadda ake monetization, yadda za ka samu kuɗi da YouTube, da yadda za ka samu kuɗi da Facebook. Na koyar da abubuwa da dama a cikin wannan course ɗin nawa. Don haka wannan course ɗin ₦3,000 ne kacal, kuma na sa shi ne da arha saboda ya zamana mutane da yawa sun amfana da wannan course ɗin. Za ku iya min magana ta WhatsApp number na, gashi a nan wurin, domin ku siya wannan course ɗin, ku ce mun kuna buƙatar course ɗina na content creation. To, na san kun ƙosa ku ji wannan wani irin business ne. To amma kafin mu ji wannan business ɗin, akwai abubuwa guda uku da ya kamata ka kalla, ka koya. Na farko, sai ka koyi abin da muke cewa branding. Wato branding wani abu ne, wato irin yadda ka nuna duniya suka san ka. To na farko abin da za ka yi a wannan bidiyon shine, a wannan business ɗin shine, ka nuna ma duniya cewa kai kamfaninka haka yake, ba haka ba. Kun fahimce ni? Kamfaninka ya zama haka yake, ba haka ba. Ko da kamfaninka hakan yake, ƙasa yake, to ka nuna wa duniya kamfaninka haka yake. Wato sai ka yi abubuwa masu fa'ida sosai da sosai. Kun fahimce ni? Sai ka yi branding, sai ka yi packaging, sai ka yi abubuwa da yawa wanda za mu yi discussing a gaba. Na farko kenan. Na biyu kuma, sai ka koyi yadda ake yin social media marketing. Ya zamana cewa ka san yadda ake gudanar da business a social media. Kun fahimce ni? Na uku kuma, sai ka koyi yadda ake content creation. Wato da content creation ne za ka koyi yadda ake yin talla na bidiyo. Da content creation ne za ka koyi yadda ake yin bidiyo na viral, wato bidiyo ɗaya da za ka yi ya tafi viral ba tare da ka biya kuɗi ba. A social media marketing ne kuma shi ma za ka koyi yadda za ka biya kuɗi, ka biya Facebook kuɗi su tallata maka kaya, ko ka biya TikTok kuɗi su tallata maka kaya. Kun fahimce ni? So wannan abubuwa guda ukun sai ka koyi su, ka yi mastering ɗinsu. To idan ka yi mastering ɗin wayannan abubuwan, da ₦200,000nka za ka iya yin jarin turare. Wato ka ware ₦100,000 ka yi odan turare, ko ƙasa da haka, sai ka yi odan turare. A ragowar 100,000n ka je ka yi odan kwalabe, ƙananan kwalabe, ko kwalabe ɗin nan irin na su irin ƙananun nan, ana sai da su a kasuwan Kurmi 'yan jihar Kano, ga 'yan jihar Kano. Wayannan kwalaben za ka gan su ko guda 100 ko sama da haka, duka za ka iya siyan su kuma a farashi mai sauƙi. Sannan a cikin kuɗin nan ka ware kuɗin da za ka yi branding da packaging, wato ka je ka ɗan yi musu kwali da za a sa turarukan nan, ko ka yi musu stickers masu kyau da za a sa turarukan nan a ciki, ko ka ɗan musu ɗan kwalin mai guda uku uku haka a jiki. Duka ana yi a jihar Kano, kuma zai 200,000 zai ishe ka in kuka samu masu printing, ko kuma ku samu kamfanin Mufix. Zan sa musu number su a nan wurin. Kamfanin Mufix su ma suna irin wannan packaging ɗin. So idan ka je ka yi wannan, shi kuma wannan turaren da ka siya da ɗan yawan nan, shi kuma sai ka zo sai ka a'auna shi a cikin wayannan kwalaben. Sai ka auna shi a cikin wayannan kwalaben. Abin da ya sa na ce sai ka koyi branding shine za ka nuna ma kamfanin, za ka nuna ma duniya a social media ko kuma customers ɗinka, ka nuna musu cewa yes, ka buɗe wani gagarumin kamfanin turare. Kuma wannan kamfanin kamfani ne mai daraja. Wannan kamfanin kaza, ka kuranta shi. Shi yasa na ce sai ka ƙware a social media marketing, kuma sai ka ƙware a content creation, saboda me? Ka samu waya mai kyamara, ko ka samu kyamaran ta musamman a dinga maka tallulluka masu kyau, ko ka dinga yin tallulluka masu kyau, masu ƙwari. Don haka wayannan turarrukan, kowane guda ɗaya ko nawa kake so ka sai da shi, za ka sai da shi. Saboda me? Mutane suna biya akan turare, suna biyan kuɗi akan turare.
Kawai idan ka nuna turarenka mai daraja ne, to mutane za su daraja tunanin turarenka su siya. Idan kuma ka nuna turarenka ba mai daraja ba ne, to mutane ba za su daraja turarenka su siya ba. Don haka shine kai ka nuna kana da daraja. Wayoyinka in za ka yi video ko content ɗinka ya zama they very clear. Kai kanka in za ka dressing, ka sa kaya masu kyau, ka ɗau wanka, ka dinga nuna kanka. To mutane za su ɗauke ka da daraja, kuma za su ɗauki kayan da kake sayarwa da daraja. Sai farashin da ka sa za ka sai da wannan turaren. In pieces 100 ne, in ka ga dama kowane guda ɗaya riban nawa za ka ci? 10,000 a kai, sama da haka ne, ƙasa da haka ne, it's up to you. Don haka shi sa na ce muku za ka iya samun ribar ₦500,000 duk wata. In ka ga dama ka ce insha Allah duk wata sai na sai da kwalabe 100. Kowane kwalba ɗaya yana da ribar naira, ina bibiyan naira dubu biyar biyar a kai. Kun fahimce ni? Ko kuma ka ce kana da ribar naira dubu takwas takwas, kana da 800,000, ko kana da ribar naira dubu goma goma, kana da miliyan 1 a wata. Kawai target ɗinka shine duk sati ka sai da kwalba 25. Kun fahimce ni? Da wayanka kuma za ka yi amfani kai wannan marketing ɗin. Allah sa kun fahimci inda na dosa. Wannan shine a taƙaice. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo, kuma kar ka manta ka siya wannan course ɗin nawa na content creation. ₦3,000 ne kacal, kuma za ka koyi abubuwa da yawa, yadda ake recording, yadda ake abubuwan da za ka buƙata wurin recording, da yadda ake editing video, da duka yadda ake yin content creation da monetization. Wannan shine a taƙaice. Naku Ibrahim Yahaya Rande. Wassalamu alaikum warahmatullah.